A cewar baban nan Kira Alkantara, suna nan akan sharaɗinsu cewa ko da ma za su karɓi 'yan Kwankwasiyar, to fa sai sun biyo hanyar da za ta ɓulle da su.
Yadda gwamnan Delta ya kwaso mutane da tsofaffin gwamnoni ya shigo jam'iyyar APC, Abdullahi Umar Ganduje ya karɓe shi. Kai ma haka in za ka shigo ka dawo jihar Kano, su Dr. Barau Jibrin Maliya da Abdullahi Umar Ganduje su ne jagororin jam'iyyar APC a jihar Kano. Ka zo su karɓe ka, babu wani illegal way da za a bi wai a shigo jam'iyya. Abin da Karkasara ya daɗe yana faɗa, abin da Bola Tinubu ya gaya masa cewar ka je irin hulunan nan naku, Barau ne yake iya cire su a shigo APC. Saboda haka dole mu yaba Dr. Barau Jibrin Maliya, ya hana kara da kiyashi shigo mana jam'iyyar APC. Kuma mu jam'iyyar APC muna da tsare-tsaren mu, muna da jagororin mu, ba zama kara zuba muke a jihar Kano ba. Saboda na ji wasu 'yan wanwai a siyasa suna maganar wai an ki a kawo Sale Kala Kawo gudunmawa. Ai in muka yi magana, ai ba za ku iya shurawa a jihar Kano ba. Sale Kala Kawo ya zama ingarman doki, kada dama ruwa, kada hana wankan gefe, daga tambaya sai cibi ya zama kari. Zargin da ake fa a jihar Kano, an karɓi kuɗi ya kai biliyan 100, amma an tambaye ku ku zo ku faɗi aiki na biliyan 2 kun kasa, sai haushi kuke. Sale Kala Kawo, ka zama murucin kan dutse.